Kada ki ga an miki jinkirin haihuwa a ce miki akwai wani mai addu'a kamar yankan wuka, ai mai wuyan ki kai mishi zakara ɗaya. Inna lillahi, an halaka ki, an gama da kai malam. A ce wai mulkinka ko kasuwarka ta samu matsala, yanka ne ba a yi ba. A'a, duk musulmin ƙwarai cewa yake inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana awwalul mu'minin. Mun fahimta? Inna salati, sallata, sala a nan bi ma'ana ibadat, duk wata ibadatawa, wa nusuki, da yanke-yanke na yanka na aƙiƙa, in an yanka yaro, in an asafirla, in an haifi yaro, ba yanka ba jama'a, in an haifi yaro a nan sulasa ya ce a yi masa yanka a ranarsa na bakwai. To kaga ita ce aƙiƙa. Wannan yankan da hadaya ga wanda ya je aikin hajji, da layya ga wanda yake mazaunin gida, da walima na yankawa a ci na yau da gobe, shine nusuk. Wa mahayaya, da duk wani abu da zai same ni a rayuwa, wa mamati, da duk abin da nake fatan shi a gobe kiyama, lillahi rabbil alamin, ba mai kaso a cikinsa in ba Allah ba. Don Allah ake yi, kuma wurin shi ake neman yarda, kuma shine in ya zarta sayan ya zartu. To ka samu sakankancewa a tauhidin rububiyya, kar ka haɗa Allah da kowa wurin halitta da juya al'amuran halittan, wannan na Allah ne shi shi kaɗai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin shi ya ce masa, insha Allahu wa shi'ta, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mu abu kaza, idan Allah ya so ka so. Kaga yanzu ya haɗa su daidai. Inda ya ce idan Allah ya so sannan kai ma ka so, to wannan da bambanci. Amma in Allah ya so ka so, wawul atafi a wannan kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalle shi ya ce, qul ma sha Allahu wahda ataj'alani lillahi nidda. Ka ce in Allah ya so shi kadai, in ba Allah ba. Allah shine huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Kafin kowa akwai shi, bayan komai akwai Allah. Awwalun bil ibtida wa akhirun bil intiha, kamar yadda Imamu Tahawi ya faɗa. To ka sakankance kuma wannan yarda da miƙa ma Allah komai a rububiyya yana da daɗi a zuci, saboda ka san Allah shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shi kaɗai ne abun bauta, rayayyen da mutuwa ba ta riskan shi. In ka dogara da mahaifinka, wata rana zai mutu. In ka dogara da shugabanka, wata rana baya nan. In ka dogara da ƙarfinka, kai ma wata rana baka nan. To amma shi Allah yana nan, rayayye ne da mutuwa ba ta riskan shi. Abin da zai ƙara maka ƙaimi shine ka ji cewa Allah ko gyangyaɗi baya yi, da kansa ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi bai kama Allah subhanahu wataala, ballantana a ce bacci ya shafe shi. Jama'a, muna fahimtar wannan? To idan ko wannan shine ubangijinmu, ya za mu shiga damuwa? Bai kamata mu shiga damuwa ba. Kuma duk duniya ba wanda zai mana irin abin da ya mana, saboda duk wanda zai taimake ka a duniya, kafin ya taimake ka Allah ya riga shi taimakonka. Wane ya ban kaza, to kafin ya baka, waye hura rai a jikinka? Numfashin wa kake shaƙa? Ruwan wa kake sha? Abincin wa kake ci? To akwai wanda zai iya maka waɗannan abubuwan in ba Allah ba? Babu shi. To nagarta na farko shine nagarta a cikin aƙida bayan an yi ilimi.